Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Duk a kaina ne dokokin Afakallahu ke karewa, in ji shahararren jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango. Abin da ya sa na rijista da hukuma, Adam A. Zango ya amayar da abin da ke cikinsa game da dangantakarsa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, yana faɗin wasu dokokin hukumar ma saboda shi aka ƙirƙiro su. A wata hira da ya gidan rediyon BBC Hausa, fitaccen jarumin kuma mawaƙi ya kuma bayyana dalilinsa na rijista da hukumar wanda ke ƙarƙashin shugabancin Alhaji Ismail na Abba Afakallahu. Ya ce ya yi rijistar ne ba domin komai ba sai domin yaransa su rinka samun aikin shirya fina-finai. A cewarsa, an daina gayyata yaran nasa zuwa aikin shirya fim tun bayan lokacin da ya bayyana ficewarsa daga Kannywood. Mujallar fim ta rawaito Zango ya bayani kamar haka: Na dawo na rijista da hukumar tace fina-finai ne a dalili guda biyu. Na farko shine producers ina da suke fim da ni a Kano sun fi yawa, kuma yarana da nake zaune da su, nake mu'amala da su, abokaina duka suna samun matsala, ba a kiransu ayyuka a dalilin waɗannan abubuwan da ban yi ba. Wasu ma sun rijista amma saboda suna tare da ni ba sa samun ayyuka. To sai na ga menene dalilin da ni ba zan yi ba idan na yi, ba don wani kuɗin shiga ba, wai don cewa na yi ba, amma me zan hana yi don waɗannan mutanen sun daɗe suna bibiya ta. Magana ta gaskiya, ban taɓa zama na yi tunanin hakan ba, sha 'yan kwanakin nan da suka wuce ne na ga cewar to waɗannan mutanen gaskiya kamar na shiga haƙƙin su ne saboda suna yin fina-finai da ni. A ciki akwai wanda baya yin fim da wani jarumi sai ni, amma dalilin bai rijista ba ya ƙure ya daina. Ya ci gaba da cewa sai suka rinka yin ayyukan da wasu jarumai, amma kuma jaruman suna ba su matsala, suna cika musu kuɗi, suna yi musu wulaƙanci, wanda hakan yasa ban ji daɗi ba. Inda kamar a ce na yi rijista kenan ba za a samu wannan matsala ba. Daga baya na tunanin na ce bari in je na yi rijistar. Zango ya gargaɗin cewa kada fa ɗauka ya dawo cikin masana'antar fina-finan Hausa ne. Ya ce kuma hakan ba shine nuna dawowa Kannywood ba, har yanzu ina nan a matsayina na mai cin gashin kansa, saboda hukumar bata ce dole sai kana ƙarƙashin Kannywood zaka je ka yi rijista ba. A cewarsa, ina so mutane su san cewa dangantaka ta da abokan sana'ata yana nan, ba da wata matsala da kowa. Kannywood da ba za ta iya kwato mini 'yanci na ba, ita na ce na daina kuma ba na yi. Dangane da dokokin hukumar tata fina-finai ta jihar Kano kuwa, a nan ne jarumiyar kakkausar suka ya da cewa ana bambanta shi da sauran 'yan fim. Zango ya ce ƙa'idojin da hukumar ta ginda yana kan dukkan jarumai da mawaƙa da suka yi rijista, na ba zai bambanta da na kowa ba, duk da dai wasu lokutan dokokin da yake kai ba akan kowa na jarumi yake ba, kamar yadda aka yi a kwanaki na haska fim ɗin Rahama Sadau. Kaga ai wannan Rahama kanta ma ba ta da rijista, amma ta kira masoyanta sun zo sun kalli fim, ta yi tallan fim ɗinta kuma an zo an kalla. Amma ni zuwa zan yi ba da alaka da fim ɗin, jarumi ne kawai ni zan zo na bata gudunmawa ne na kira jama'a su zo su kalla, amma aka dakatar da ni. To kaga dole ne ba akan kowane jarumi ne waɗannan dokoki suke aiki ba, nawa daban ne. Ita Rama fim ɗinta ne fa, kuɗin sile 5 da ba zai shiga aljihuna ba a matsayina na Adam A. Zango. Haka kuma jarumi ya faɗi dalilinsa na ƙin yin rijista da hukumar tun da farko. Ya ce abin da ya hana ni rijista a lokacin da zan yi wasan sallah, ina so ka sani cewar a kaina ma aka ƙirƙiro rijistar, saboda lokacin da zan yi wasa na sallah suka dakatar da ni cewa ba zan yi wasa ba sai na je na nemi izini. Ba a lokacin na san jarumai da yawa sun yi wasa a jihar Kano ba tare da sun nemi izini ba. Tun da aka kafa hukumar ba wanda ya je rijista shi kaɗai a matsayinsa na jarumi, sai a kaina aka fara. Sai nace tunda babu wanda ya je yayi to ni ma ba zan yi ba. Suka ce ba zan yi wasa ba, ni kuma nace to na haƙura. A ƙarshe bayyana da dama kan yadda aka kasa gane irin gudunmawar da ya bayar ga ci gaban Kannywood. Mutanen da suke cikin masana'antar, shugabanninmu da waɗanda ake tare sun riga sun san irin gudunmawar da na bayar, in ji shi. Wannan shine tattaunawa da jarumi Adam Zango da jaridar BBC a lokacin da aka tambaye shi game da dokokin hukumar tace fina-finai wanda take ƙarshen Alhaji Ismail na Abba Afakallahu. Domin kasancewa da sashen labaran Kano daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula tsakarar rawa. AMD TV Hausa ta kuci.